نبدأ. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, ba don komi ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na al'aqida alwasitiyya na malamin malaman Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda ya mutu hijira na shekara 728, wato a yau 25 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan bakwai miladiya, wato 2025. Yau shine darasi wato na shida a cikin wannan littafi mai albarka wato da muka fara. In ba a manta ba, wancan sati Ibn Taymiyyah Abul Abbas wato ya kawo mana, yake cewa ya shiga cikin jerin yin da Allah subhanahu wata'ala wato ya sifanta kansa, wato sifofi da suka zo a cikin wannan sura, wanda ita kadai ta'adilu thuluth alquran, wato tana daidai da thuluthin alqur'ani mai girma. Wato idan ka kashe alqur'ani mai girma kashi uku, wannan suran ta kasu kashi ɗaya, ta ɗauki kashi ɗayan qur'ani. Wato ita kadai daidai take da kaman izu 20 a alqur'ani mai girma. Malam ya kawo mana wannan wato suratul Ikhlas da mun yi sharhinta a taƙaice wato a darasi wanda ya gabata. Ina ga za mu tashi a daidai gurin ya cewa ma wasafa bihi nafsahu fi a'zami ayatin fi kitabillah. Qala al-musannif rahimahullah. Malam cewa ma wasafa bihi nafsahu, sannan zai shiga cikin jumlan sifofin Ubangiji abin da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da shi fi a'zami ayatin, a cikin mafi girman aya, aita yaqulu Allah, wato ayin da Allah subhanahu wataala yake faɗa, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wato har zuwa ƙarshen aya. Kamar yadda muka faɗa, muka ce nan da malam ya ce a'zamu aya, wato akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato akan haka. Sannan kuma muka yi bayani akan cewa alkur'ani mai girma ta nahiyar lafazinsa, idan ka ɗauke shi duka babu fifiko ta nahiyar lafazinsa, tunda duka maganan Allah ne, kowace aya maganan Allah ne, da haka a nahiya ta lafazi babu fifiko. Amma suka ce a surorin da suke ɗauke da bayani akan sifofin Ubangiji, da bayanin waye Allah, da bayanin bautan Allah, kaga a nahiya ta ma'ana da girma ba za ka haɗa su da suke bayani akan wato karɓan bashi ba, ko akan kasuwanci ko cinikayya, ba za ka haɗa su ba. Amma a nahiya ta lafazi duk ɗaya ne girman su. Na'am, shine malam ya kawo wannan ayatul kursiyu, wato ita ce a'zamu aya a cikin littafin Allah, ita ce aya mafi girma a cikin littafin Allah. Kamar yadda muka faɗa wancan satin, wannan ayan tana ƙunshe da wato sunayen Allah guda biyar, sannan tana ɗauke da kuma sifofi na Allah subhanahu wataala guda 27. To shine malam ya kawo mana Allah subhanahu wataala ya ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Kaga tun daga nan farko farko ka samu sunaye guda nawa? Guda uku. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Kaga alhayyu alqayyum suna ne. Sannan ka samu sifofi guda nawa? Kowane suna akwai sifa a ciki. Idan ka ce Allahu, sunan shi ne kuma sifan shi ne. Allahu ma'ana al-ma'aluhu, abun bauta. Kaga sifan shi ne abin bauta.
Allahu la ilaha illa huwa, babu abun bauta na gaskiya sai shi kaɗai. Kaga wannan ma sifa ce. Alhayyu, rayayye wanda yake da rayuwar da bata da farko bata da ƙarshe. Alqayyumu, tsayayye wanda ke tsaye da kansa yake kuma tsaye da bayinsa. Kaga wannan suna ne kuma sifa ne. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ce Allahu la ilaha illa huwa, babu abun bauta na gaskiya wato illa huwa sai shi. Wato duk wani abin bauta da aka raba shi na ƙarya ne. Allah subhanahu wataala shine abin bauta na gaskiya. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah ce kamar haka Allah shine abin bauta na gaskiya. Duk wani abu wanda ba shi ba na ƙarya ne. Duk wani abu da ake bauta masa bayan Allah to ƙarya ne. Mala'iku ne, annabawa ne, waliyai ne, shahidai ne, salihai ne, gumaka ne, duk wani abin da ake bautansa kuma bayan Allah to na ƙarya ne. Allah huwal haq shine na gaske. Alhayyu, Allah subhanahu wataala to shine rayayye. Rayayye wanda suka ce wannan suna ne na Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya sifanta sifofinsa da irin wannan suna. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah subhanahu wataala ce wato shine yake cire wato rayayye daga cikin macacce, sannan shi yake cire macacce daga cikin rayayye. Suka ce me ma'anan wannan ayan ya cire macacce, ya cire rayayye a cikin macacce? Suka ce shine kafiri. Kafiri ya zamanto ya haifi mumini, kama Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Annabi Ibrahim baban shi kafiri ne, amma Annabi Ibrahim fa mumini ne. Kaga kama Allah ya ciro rayayye a cikin matacce, domin shi kafiri a mace yake. Duk wani mushriki daidai yake da gawa, bai da bambanci da gawa. To kaga nan Allah subhanahu wataala sai ya ciro rayayye a cikin matacce, Azara, da nassin Qur'ani, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Duk da su yan bid'a a irin tawulce tawulcen su da karkatar da ma'anoyin Alqur'ani da suka ce ai ammuhu ake nufi. Kaga Allah ce abihi, su kuma sun ce ammuhu. A wannan shine asalin ƙarshen tsiya. Allah ya faɗi naka, kai ka zo ka faɗi naka. A antum a'lamu amillah? Shin ku kuka fi ilimi ko Allah? Allah da ya ce li abihi, ga baban shi. Idan da Allah so zai ce li ammihi Azara. Suka ce wai sunan baba Annabi Ibrahim shine Tarihu, ko shine sunansa, amma Azara ammuhu ne. Kaga wannan magana ce ta ƙarya. Almuhim Allah nuna ya ce da mene ai ma'anan suka ce, wasu suka ce ma'anan ayan kenan. To kaga nan gurin Allah ce alhayya, rayayye, ya sifanta wato bawansa da sifa ta mene? Rayayye. Huwa yuhyi wa yumitu. To kaga wannan rayuwa ce ba irin rayuwar Ubangiji ba. Duk wata sifa, duk wani bawa da Allah subhanahu wataala sifanta shi da wato sifa ta rayuwa, ba ana nufin rayuwa irin ta Ubangiji ba. Domin rayuwar Ubangiji ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Amma bayi kowa rayuwar shi tana da farko kuma tana da ƙarshe. Akwai lokacin da babu mutum baya na aka samar da shi. Akwai kuma lokacin da zai zama to baya abin nan. Da haka Allah subhanahu wataala shine alhayyu, wato rayayye wanda ya kasance wato rayuwa wanda ba mutuwa a ciki. Amma na kowane bil'adama, kullu nafsin za'iqatul maut. Allah subhanahu wa ce kowane rai ta ɗanɗani wato zaƙin mutuwa. Kullu man alaiha fan. Allah ce duk wanda ke ban ƙasa sai ya bar abin nan, wato sai ya batta duk wanda ke kan duniya. Shi yasa ba a murna kan mutuwa. Wani ya mutu ka zo kana murna, a kai ma za ka tafi. Yawa, ba wanda ya zo zai zauna a wannan gidan duniyan, babu. A yanzu ba Ibnu Taymiyya ba ne muke karanta littafin shi. An yi waɗanda suka ringa murna Ibnu Taymiyya ya mutu, suna Allah Allah ya mutu. To yanzu ya mutu, su ma sun mutu. Kaga shikenan. Ga annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wanda ba irin ƙoƙarin da ba su ba annabi ya mutu ko a kashe shi. Kul fatara, wato inda Allah sai ya ce raibal manun, me farko aya? Raibal manun. Kul fatarab, menene abin farko ayan? Hal yaquluna sha'irun am yaquluna sha'irun natarabbas bihi raibal manun. Suka ce a masa dako kawai, mutuwa mata ishe shi, tana nan tafi, zai mutu a yabar mu. To su ma yanzu duka sun mutu masu wannan magana, su Abu Jahl, su Uqbatu bin Abi Mu'ayt. Da haka Allah subhanahu wataala shine rayayye, rayuwan da ba mutuwa a cikinta. Sannan shine alqayyum, wanda wannan ita ma suna ne na Allah subhanahu wataala, sannan sifansa ne. Alqayyum wato shine tsayayye.
Wanda ke tsaye da kansa yake kuma tsaye da waninsa. Wannan shi ma sifa ne na Allah subhanahu wata'ala. Babu wani wanda ke da tsaye da kansa ke tsaye da waninsa, babu shi a duniya. Kowa yana tsaye ne wato da tsayuwan Allah subhanahu wata'ala. Idan ka tsaya da kafanka, ba wanda ya tsaye da kai da kafanka na wato sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan ba yin da za a yi ka tsayi da kanka sai ka dogara a jikin wasu. Duk matsayinka, duk girmanka, ba da za a yi ka tsayi da kanka, dole sai wasu sun taimaka maka. To amma Allah subhanahu wataala shine alqayyum, wato tsayayye, sannan wanda ya kasance mai tsayar da waninsa. Qa'imun bi nafsihi, wato mai tsaye wanda ke tsaye a kansa kuma mai tsaye da waninsa. Allah ce la ta'khudhuhu sinatun, gengedi ba ta ɗaukan sa, wala nomun, ballantana bacci. Idan an ce as-sinatu wato shine an-nu'as, wato shine gengedi. La ta'khudhu sinatu wala nawm. Suka ce as-sinatu, abin da yasa Allah subhanahu wataala ya kawo wannan sifa, bai ce baya bacci ba, dai ce la ta'khudhu sina. Suka ce akwai hikima cikin haka. Galibi gyangyaɗi yana ɗaukan mutum bai sani ba ne, ko ba haka ba? Amma bacci zaka iya kwantawa kai da kanka. To Allah ya ce shi wannan gyangyaɗin baya ɗaukan shi, ballantana a zo zancen bacci. Kenan ba wani abu da zai faru wato ba da ikonsa ba. Sannan baya gyangyaɗi balle bacci sabiya da naqasu. Abin da ya shafi gyangyaɗi ko bacci, duk wani lokacin da mutum yana jin yana gyangyaɗi, wato ko ya gaji ko na abu makamancin haka. Shi kuma Allah subhanahu wataala baya gajiya. Ya la ta'khudhu sinatu wala nawm. Anan zai bambance maka tsakanin Allah subhanahu wataala da annabin Allah. Shi annabin Allah yana bacci. Wa kana idza nama nafakha. Ibn Abbas ya ce annabin Allah ya kasance kan yi mishari in yana bacci. Haka hadisai suka zo da yawa. Ya ce na kwana a gidan annabin Allah. Annabin Allah ya bacci sulusin dare yana bacci. Ya tashi ƙarshen dare ya sallah. Wannan shi zai nuna maka Allah subhanahu wataala daban, annabi daban. Idan kana karanta sifofin, in kana karanta Alkur'ani, sai ka karanto wato bambance bambance tsakanin annabi sun fi guda 1000 da Allah. Zaka ji an ce Allah annabi yana kaza, amma kuma Allah ya kore wa kanshi wannan sifa. Da haka Allah ce la ta'khudhuhu sinatun, gengedi baya ɗaukan sa, wala naumun, balle kuma bacci. Allah ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Duk wani abin da ke cikin sama da ƙasa nashi ne. Duk wani abin da ka gani a cikin sama da ƙasa nashi ne. Sai misali ka ce ai ina da mulkin kaza, ina da, to in ka isa ka dawwama akan wannan mulkin. In ka isa, in ka isa hana kanka mutuwa. In kana cikin wata ni'ima kana ga ai ka same ta, ka mallake ta, ku ne masu duniya, to in ka isa dawwama akan wannan. Qul fadrau an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. Allah ce ku tunkuɗe wa kanku mutuwa inda gaske kuke yi. Da haka Allah ya ce duk abin da ke sammai da ƙasa Allah ce nashi ne. Inna nahnu narithul arda wa man 'alayha wa ilaina yurja'un. Allah ce mu ne za mu gaje ƙasa da waɗanda suke kanta. Allah ce gurina za su komo. Da haka yanzu duk abin da mutum ka mallaka sai ka bar shi, Allah ya gaje kayansa. Da haka Allah ce lahu nashi ne. Wani kuma ya ce lahu maqalidus samawati wal ard. Allah ce mabuɗan sammai da ƙasai nashi ne. Yau duk duniya ba wanda ya sai ce nashi ne. In ko mutum ya ce nashi ne, to in yau yana magana gobe za a rasa shi. Ka kenan ƙarya yake, ba nashi ba ne. Amma shi Allah yana nan, bai da farko bai da ƙarshe. Allah ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Dan haka dan mutum wato ya samu wani mulki ko wani matsayi, kar ya ji wa ya zo gurin zama ko gurin gwangwajewa ko gurin zalunci ko gurin in taka wanda na ga dama. Kada ya ga wannan, akwai ran da baya nan. An yi manya-manyan wanda suka mulki duniya ma. Su ba ma wani state ko wani ɓangare ko na duniya suka mulka, kuma yau ba sa nan. An yi waɗanda wato suka yi mulkin su ya shahara a duniya, ba labarinsu. Adu babban sarki ne, Kahabanu babban sarki ne, Karunu babban mai kuɗi ne. Amma ata alal kulli amrun la maradda lahu hatta qadu fa ka'anna alqawma ma kanu. Kowannen su lamarin Ubangiji ya bi ta kansa. Darar zamanu ala dara wa qatilihi wa amma Kisra fa ma awahu iwanu. Akwai wani babban sarki a Farisa ana ce masa Dara. Yace darar zamanu, wato zamani ya bi ta kansa, wa qatilihi, da wanda ya kashe shi. Wannan sarkin kashe shi aka yi, ya ce to duk zamani ya bi ta kansu, da wanda ya kisan da wanda aka kashe. Da haka in ka kashe kai ma za ka mutu, kowa zai tafi, ko ba haka ba? Yayi misali yanzu wanda suka kashe su Sheikh Jafar Sa Albani, tai sun haɗu da su ma a can gurin Ubangiji. Da haka dai wato Allah subhanahu wa komi nashi ne. Yasa mai hankali duk abin da zaka nema ka nema a gurin Ubangiji. Ba wani abin, ba wani wanda zai baka abin da Allah subhanahu wataala bai baka ba. Yawa in ka kama Allah da gaske, Allah ya ga ƙarfin tawakkalinka da ƙarfin komawa gurinsa, to sai ya taimake ka. Amma idan kana ga dabaranka ne da wato kinibibinka da shige-shigenka da zubar da mutuncinka, ta wannan hanyar za ka samu, to Allah sai ya barka da dabaranka. Wanda annabi Allah ka yin addu'a ya roƙo ce, ya Allah, kar ka banni da wayona ko da dabara na daidai da kiftawan idona ko ƙasa da haka. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa zai yi ceto a gurinsa face da izininsa? Wai ba wani wanda zai yi ceto a gurinsa sai da izininsa. Idan an ce wato ash-shafa'a, wato ceto, shine suka ce wato a shanya abu wutiri ya zamanto ash-shafa'u, shine ma'anan shi da larabci. Abu guda ɗaya a sanya shi zama wani guda biyu. Allah ce wal fajr wa layalin ashir, Allah ce wash shafa'i wal wutr. Ash-shafa'u shine abu guda biyu ko kuma abin da ya zo yana da kishiya, wanda al wutr kuma shine abin da ya zo wato bai da kishiya. Shine ma'anan kalma a larabci. Amma ma'ananta a gurin malaman aqida shine suka ce huwa tawassud lil ghairi bi jalbi manfa'atin aw daf'i madarratin. Wato shine ka sanya wani ya shige tsakiya, wato ka sanya wani ya shige maka gaba gurin samun wani amfani ko tunkuɗa mene wani bala'i. Shine ma'anar ashafatu a gurin malaman aqida. Ka sanya wani ya shige gaba, wato ya jawo maka wani alkhairi ko ya tunkuɗe maka wani sharri a gurin wani, shine ma'anan shi wato a shari'a. Shafa'a wato ceto abu ne wanda ya kasance tabbatacce, amma na da sharaɗinsa. Sharaɗin farko izinin Ubangiji. Da aka shi Tijjani da aka ce zai zo da babbar riga ya ce to ƙarya ne, saboda da babu izinin Ubangiji. Wannan na cikin manya-manyan tatsuniyoyin 'yan Tijjaniya. Ya kamata suna gama wannan, suna gama karanta wannan labarin a ce takurin kus, wallahi tatsuniya ne, wallahi tatsuniya ne, saboda da babu izini, ba izini. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi an masa izini, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah da ke cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidun nasi yawmal qiyama. Annabi Allah yake cewa ni ne shugaban mutane ranar tashin kiyama. Wa hal tadruna mimma dhalik? Manzo ya ce kun san me yasa na faɗa hakan? Sai manzo ya ce yajma'u Allahu an-nasa al-awwalina wal akhirin fi sa'idin wahid. Allah zai tara mutanen duniya gabaki ɗaya, na farko da na ƙarshe a guri ɗaya. Maza ce yusmi'uhum da'i, wato mai kira duka yana jiyar da su. Duk taron da aka yi na duniyan nan da na farko da na ƙarshe, amma duk mai kira idan aka yi magana kowa yana jin abin da aka faɗa. Ba wanda zai ce an isar da wani sako bai ji ba, kowa saƙon zai shiga kunnen shi dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin za a yi zufa, mutane za su shiga halin kaka na kayi, za su kai halin bakin ciki, kowa yana razane. Sai mutane su ce mu tafi gurin babanmu annabi Adam. Su tafi gurin annabi Adam, mutane su tafi gurin annabi Adam gabaki ɗaya su ce ya Adam, anta abuna, khalaqaka Allahu biyadi wa nafakha fika min ruhi wa amara al mala'ikata fasajadu laka ishfa lana ila rabbik. Ce kai ne babanmu, kai ne wanda Allah ya halicce shi da hannunsa wanda ya dace da zatinsa, kai ne Allah ya umurci mala'iku su maka sujjada, ka roƙa mana Ubangiji ya mana hisabi. Bari mu ji abin da annabi Adam zai ce. Wai amma wannan lokacin Tijjani bayan shiga halin kaka na kayi wai sai ya taso da wata babbar riga. Ba mu san wani tela ne ɗinka wannan rigan ba. Ya dinga ɗiban mutum 70,000 70,000 yana su mogalin ɗinsa yana kai su aljanna. Wallahi ƙarya ne. Bari mu ji annabi Adam abin da zai faɗa. Annabi ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban shadida. Zai ce lallai Ubangiji na yau yayi fushi, fushi matsanancin fushi. Lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdab ba'dahu mithlahu. Yace bai taba fushi ba gabanin wannan ranan irin wannan fushin, kuma a bayan wannan ranan ba zai taba fushi irin na yau ba. Yace an umarce ni kar in kusanci yar bishiya, na kusanta, nafsi nafsi nafsi. Zai ce ta kaina ta kaina, ku tafi ba zan iya ba. Annabi Adam ne fa zai faɗa haka. Amma yau an rudar da jahilai, a kalli wani mashiririci mushiriki wanda ya gama koyar da shirka a rayuwar shi a ce shi ma zai yi ceto. Wallahi ƙarya ne, shi ma ta kan shi yake a wannan ranar. Annabi Adam ya ce wato nafsi nafsi idhabu ila ghairi, ya ce ku tafi gurin wani na, ni ba zan iya ba. Karshe ya ce idhabu ila nuhin, ku tafi gurin annabi Nuhu. Mutane a tafi gurin annabi Nuhu.
Shi ma a yabe shi, ce innaka anta awwalu ahli rusul ila ahli al-ardi wa qad sammaka Allahu 'abdan shakuran ishfa lana ila rabbik. Ce kai ne farkon manzo a ban ƙasa. Domin Annabi Nuhu shi ya fara zuwa ya faɗa da shirka a ban ƙasa. Da kafin Annabi Nuhu ba a san shirka ba. Ba a san shirka ba, kamar yadda ya zo a Sahih Bukhari, Ibnu Abbas ya ce sai da aka samu generation karni guda 10 akan tauhidi. Bayan Annabi Adam aka samu al'umma ta shuɗe, aka har guda 10, duk bautan Allah shi ɗaya yake. Amma shi ɗan ƙarshe ya shigo ta hanyar girmama mutane, girmama waliyai bayan Allah. Wannan su ya gusa, su ya uka, su suwa a nasara, duk malamai ne waliyan Allah. Wallahi walittakansu sun fi na Tijjani da abin nan. Domin su wannan yaƙini ne, amma wannan ma na ƙarya ne. Don wallahi Tijjani da in ya so wallahi ba waliyan Allah ba ne. Wallahi karan sai ba ka fara, wallahi ba waliyan Allah ba ne. Don dan kan maganganu za ga shirka ne da kafirci. Waliyan Allah shi kuma tsarkake Allah yake gurin bauta. Da haka in karan sai ka ce ba waliyai ba ne, wallahi ba kai ka fara ba. Ba ka fara. Da haka sai ya gusa, sai ya uka, duk mutanen kirki ne. Ibn Abbas ya ce bayan sun mutu shekaru ya fara tafiya, aka yi kowa aka yi hoton shi aka aje a zauren da ke ba da karatu don a ringa tunawa da shi. Bayan wannan wani lokaci ya tafi ya shuɗe, ƙarshe shaidan ya sa aka dai gina wa'annan gumakan, duk ba a bauta musu lokaci. Bayan gina gumaka shekaru sun tafi, jikoki sun taho, sai shaidan ya fara cewa to ai waɗannan da kuke gani iyayenku sukan ɗan nemi albarkansu, wato neman albarkan manya. Kaza kan bida suke cewa ba a neman albarkan manya. Suka fara, aka ɗan fara risuna musu, duk ba a bautansu a wannan lokacin. Bayan wa'annan sun tafi, kun ga inda shirka take abin nan. Shi yasa shirka ba a ba ta ƙofa, ba a daga mata kafa, ba a mada da mushriki. Yawa mushriki tsakaninka da shi gabar yana gabar kana yamma, ko kana gabar yana yamma, ba a haɗuwa da mushriki. Wallahi haka haka har aka fara bautan wa'annan ka'in da na'in. Wanda Annabi Nuhu da ya zo ya gama kiransa, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Yana da shirkan, dafin shirkan ta shiga zuciyarsa. Allah ya ce ba wanda suka imani da shi he yan kaɗan. Wasu malaman tafsiri suka ce yayi shekara, wato a shekarun da duk ya ɗauka yana da'awa 950, mutum 80 ne suka imani da shi. 950. Da haka za mutane za su ce wa Annabi Nuhu innaka anta awwal, kai ka fara kira. Kuma Allah ya kira ka da abdan shakur, bawa mai yawan godiya. Karshe ya ce wallahi shi ma ba zai iya ba. Innaha qad kanat li da'watun da'awtuha ala qaumi nafsi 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 idhabu ila ghairi idhabu ila Ibrahim. Yace na yi addu'a wa mutane na, ni fa na yi addu'a nace Allah ya halakar da duniya. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Yace ku fita ku tafi gurin wani na nima ta kaina yau nake buya nake yi nima. A tafi gurin Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ma haka ya ce fa inni kadhabtu thalatha kadhabatin, ce na yi kare da yi guda uku a iya rayuwata ta duniya, ku tafi ba zan iya. Ce nafsi nafsi. Wanda duka in ka lura suka ce Annabi Ibrahim ma ba ma ƙarya yi ba kai tsaye. An ce ya zo bautan gumaka, ce inni saqim, ce ba ni da lafiya. Wato lafiyan da Allah ya bani ta tauhidi ba ta shirka ba. Kamar wani dan abokin ka dan bidiya, ko a ce makwabcin ka, dan ba aboki da dan bidiya. Ya kawo ma ga wato katin gayyata zuwa maulidi, zaka ce masa inni saqim. Wato ba ni da lafiya, lafiya ta bin sunna ne. Ina fata an gane. Kamar haka Annabi Ibrahim yayi. Haka nan kariya ta bi kamar yadda zuwa cikin Sahih Bukhari, ya shiga wani gari da matansa, wanda wannan sarkin garin duk lokacin da mutum ya shiga da matansa sai yayi lalata da matan mutum. To Annabi Ibrahim sai ya ce wa matan idan kin ƙara ki ce masa ke ƴar uwa ta ce ba matana ba, domin ban da wata ƴar uwa cikin wannan addinin sai ke. Wannan ita ce ƙarya ta biyu. Duk a cikin ban ƙasa ban da wata ƴar uwa cikin wannan addinin, da ni da ke ne musulmai. Ƙarya ta uku da ya sassara guba ka ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Yace to ba zan iya ceto ba, ku ƙara gaba ku je gurin Musa. Annabi Musa shi ma mu same shi. Yace ba zai iya ba, yayi kisan kai. Mu je mi gaba. Mu je gurin Annabi Isa, walam yadhkur dhanban, shi ba ambatan wani zunubi. Yace ku je ba zan iya ba. Idhabu ila Muhammad. Wato a lafazin Imamu Ahmad yake cewa sai annabawa duka bayan an gama bin sun ce ba za su iya ba, duka sai su taru su tafi gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A masa yabo, innaka anta, wato anta habibi, anta rasulullah wa habibuhu min ahli al-ard. Wato ayi yabo annabi Allah ce ka nima mana gafara. Annabi ya ce fa antaliqu, sai in tashi in tafi. Fa'ati tahta al-arshi fa aqaw sajidan li rabbi azza wa jalla. Sai in je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji.
Wanda ya daidaita akan shi, ya ce sai in faɗi in yi sujjada wa Ubangiji. Wanda kalmomin da za a gaya wa annabin Allah yayi yabo wa Allah gurin annabi Allah ya ce bai sani ba, a lokacin za a sanar da shi, za a masa ilhamin su. Yace yayi yabo wa Allah, yayi yabo wa Allah, sai Allah ya ce ya Muhammad irfa ra'sak wa qul yusma lak washfa tushaffa wasal tu'ta. Yace ya Muhammad dago kanka, fada ana ji, nemi ceto a baka. Sai ma ce ummati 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 ya rabbi, ce al'umma na. Wannan ita ce shafa'a mai girma, mafi girman ceto na yi hisabi tsakanin bayi. Kaga wannan annabi Allah an masa izini ko ba an masa ba? An masa izini. To aka mana inda karara aka ci an yi wa Tijjani ko Inyasi ko Abdul Qadiri. Abin da zai baka mamaki, wallahi mutanen da mutanen kirki ne, yin da ake kamba masu ne, wallahi da annabi ya ambace su. Me yasa na faɗa haka? Akwai wani Uwaisulul Qarni. Uwaisu annabin Allah bai taba ganin shi ba, amma ce wa Umar wani mutum zai zo daga Yemen sunan shi Uwaisu, ka je ya maka addu'a, ana karɓa addu'a shi. Annabi Allah bai taba ganin shi ba, bai san shi ba, tabi'i ne. Amma ku duba irin girma na Sayyidina Umar. Annabi Allah ya ce idan ka haɗu da shi ka ya maka addu'a, ana karɓa addu'a shi, daga ya addu'a kamar yankan wuka ne. To na rantse da Allah da Tijjanin da ake kamba mashin nan, da annabi ya ba mu labari a kansa, amma ko hadisin ƙarya babu akan Tijjani. Da haka annabi Allah zai yi wannan ceto. Sannan kuma akwai ceton da annabin Allah zai ƙara yi na biyu, shine na al'ummansa waɗanda suke da sabo, wanda saɓon ya kai su wuta. Nan ma annabin Allah zai yi ta roƙon Allah yana fitar da mutane a wuta. Ƙarshe roƙi Allah ya ce ya Allah ka mun izini wanda ya ce la ilaha illallah, bayan la ilaha bai ce komai ba, yawwa muwahhidi ne, baya shirka, tana nan ba ta warware ba, amma kuma ayyukansa duk ba su da kyau, sun kai shi wuta. Sai annabin Allah ce idan li fi man qala la ilaha illallah, ya ce.